Silar rushewar rayuwata. Babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Ganin na rage wahala ne mahaifinku ya tuhume ni ina nake samun kuɗin. Lokacin da na faɗa mishi komai, shine ya ce daga lokacin ya janye hannun shi daga karatunka. Tunda har kana da kuɗin da kake ɗauke min buƙatuna, za ka iya biya ma kanka kuɗin karatu. Hankalina ya tashi. Sai dai tunda na faɗa maka kake cewa Baban Jabir ya ce zai ɗauki hidimar karatunka, hankalina ya kwanta. A lokacin ne babanka ya shahara wajen dukiya. Sai dai babu abin da ya canza zani wajen gana min azaba. Lokacin da Salihu zai auri Huraira, lokacin ne mahaifinku shi ma ya ƙara auro Halima. Babu yadda Saratu bata yi ba akan su haɗe man kai da Halima, amma ta ƙiya. Haka ya sa ita ma Dada take ɗan musguna mata. Cikin ikon Allah rayuwata ta fara canzawa. Duk da matsin da kake ciki, hakan bai hana ka ɗauke abubuwa ba. Don tun daga lokacin ne komai kai ke yi mana, ni da sauran ƙannenka. Rayuwa ta ɗan fara canzawa. Saratu ta yi da na sanin ba ma mahaifinka shawarar kai ka karatu. Ta yi ƙulli mahaifinka ya sa ka dawo, amma Allah bai yarda ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya wajen dangin mahaifinka, babu abin da ya canza zani. Hantara da kyara wacce har na riga da na saba. Kai ko a hankali kasuwancinku ya ci gaba da haɓaka. Allah ya albarkace shi har ka bani jari. Nakan saro atamfofi na siyar. Da wannan ne na samu na fara fita cikin yanayin rayuwa. Nuraim, ni ko babu abin da zan ce da kai sai Allah ya sa albarka. Don ka yi min dukkan wani abu da ɗa ya kamata ya yi wa mahaifiyar shi. Numfashi ta sha ta ci gaba da cewa, daga nan ne kuma mahaifinku arzikin shi ya ruɓanya na da. Don duk cikin Jigawa babu wanda bai san Haris Ali ba. Daga nan mahaifinku ya sayi fili a Abuja, ya gina mana haɗaɗɗiyar estate gaba ɗayan ahalin shi. Kowanne da fat nashi. Haka muka tattaro muka baro Jigawa muka dawo Abuja. Lokacin ne ashe kuma ina da ciki har ya kai wata 7 ban sani ba. Sai daga baya na gane. Duk da babu abin da mahaifinku ke man, hakan bai hana shi nuna ƙin cikin da ke jikina ba, wanda har ta kai shi ga yi man saki ɗaya. Dukanku babu wanda ya san da wannan daga ni sai Ni'imatu. Haka har na haifi Hamida auta. Bayan ka kammala digiri ɗinka ne, ka ce Abdulrahim ya taho nan ya ci gaba da karatu, kai za ka ɗauki nauyin shi. Haka zalika lokacin ka buɗe man plaza a nan Abuja, wanda lokacin kasuwancinku ya kai ga har kun gina katafaren kamfani a nan Abuja. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin ikon Allah komai nawa ya canza. Ga Ni'imatu da Hamid da ya ɗan fara girma suke taya ni harkar kasuwanci na. A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya, wanda Nafisa tun lokacin da ta fara wayo, ba ta da aiki sai ko da yaushe ta zauna. Hamma Nuraima, ban kawo komai a raina ba, don a zatona ƙauna ce irin ta 'yan uwantaka. Bayan Ni'imatu ta kammala secondary school ne, ita ma ka ce ta taho nan ta yi karatu. Duka 'yan uwan mahaifinku babu baƙin cikin da ba su nuna ba. Sun buga sun buga sun ƙyale ni haka. Tunda Ni'imatu ta je can ta haɗu da Jabir, ƙauna mai tsafta ta ginu tsakaninsu. A hankali ma ni ma na ɗan fara jin daɗin rayuwar. Sai dai har na mutu ba zan taɓa mantawa da abu uku a rayuwata ba, wanda kullum da su nake kwana na tashi da su. Mahaifiyata da kuma mahaifina, sai Sajida. Waɗannan shine nauyin da ya damin a cikin ƙirjina, wanda kowane fitar numfashi nawa nakan tuno da su. Bayan ka kammala digiri ɗinka na biyu ne, kake ta shirye-shiryen dawowa. Lokacin shi kuma Abdulrahim ya kusa kammala na farko. Ni'imatu ma na hanyar kammalawa. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin ikon Allah komai ya canza ta sanadinka. Dada kam ji take kamar ta caka min wuƙa a maƙoshi don baƙin ciki.
Lokacin ne ta fara sauyawa, ta daina azabtar da ni ta hanyar aiki, saboda jan ido da kuka yi mata. Da kanka ka samar man housemaid. Daga nan na samu salama daga masifarta. Sai dai gori da yaɓa baƙaƙen maganganu. Da ta ga ba sarki sai Allah, ya sa don dole ta dinga jan ku a jiki, wanda a lokacin da ba ta yi haka ba. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin ikon Allah kuka kammala karatunku lafiya kai da Jabir. Lokacin da ka dawo na yi farin ciki marar misaltuwa. Ganin yadda ka zama babban mutum, ga kamanninka da na mahaifina sak, babu wani bambanci. Tunda ka dawo Nafisa ta bi ta tare part ɗina. Kullum tana nan. Tun abin na ban mamaki har ya daina bani. Don kafin ka dawo babu wani abun da ke kawo Nafisa, sai idan mun haɗu a ɓangaren Dada, sai ta tambaye ni kai. Lokacin ta kammala secondary school ɗinta. Bayan shaƙuwa ce mai ƙarfi ta shiga tsakaninku, wanda sai da na ji tsoron hakan, don ko kaɗan ban son haɗa zuri'a da Jamila. Ko ba ni ba, ina gujewa wanda zai haɗa zuri'a da Jamila. Sai dai ƙaddara ta riga fata. A haka har soyayya ta shiga tsakaninka da Nafisa. Wanda Dada na jin hakan ta ce ba zai saɓu ba a ce jikarta ta auri dangin tsiya. Da ƙyar iyayenku suka samu suka shawo kanta, wanda hakan bai yi man daɗi ba. Bayan Ni'imatu ta dawo, aka tsayar da naku da nata rana ɗaya. Sai dai a cikin biyu, na rasa wanne zan yi tsakanin baƙin ciki ko farin ciki, sakamakon auren ahalin shaiɗanu da za ka yi. Sai dai duk sanda na yi yunƙurin faɗa maka wace Jamila, nakan kasa. Haka na bar Allah komai na san da Allah bai yi shi ba. A haka aka zo aka yi aurenka da Nafisa, wanda tun kafin a yi auren ta ɗauke yi man magana, ita da mahaifiyarta har kuka yi aure. Ko gaisuwa ba ta giftawa tsakanina da ita, sai idan ta ga idonka ne take darajta ni. A haka har kuka yi shekara da aure. Sannan Ni'imatu ta haifi Amir. Lokacin Nafisa na da ciki wata 3. Sai ji na yi ka ce ka kama ta ta zubar maka da ciki. Lokacin hankalina ya tashi, don na san tabbas da wata manufar ta yi hakan. Ba wai don ba ta son cikin ba ne, sai don duniya ta riga ta ruɗe su, ba sa tunanin komai sai na samun duniya. Wanda duk iya abin da ka samu nan za ka tafi ka bar shi, sai iya ayyukan ƙwarai ne kaɗai za ka tafi da abinka. Lokacin babu wani sirri na Jamila da ban sani ba. Momi na kaiwa nan ta yi shiru. Hamid da Hamida da ke tsaye suka tafo suka runguma mahaifiyarsu suna jin tausayin mahaifiyarsu na jin gwagwarmayar da ta sha. Nuraim ne ya ɗago ya kalle ta yana faɗin, "Momi, me yasa kika ɓoye mana? Yanzun da ban riga na tambaye ki ba, haka za ki ta zaunawa da damuwa a ranki?" Murmushi Momi ta sakar mashi ta kanan ta ce, "Nuraim, lokacin ina jin kunyar na faɗa muku abin da na aikata, duk da na san wannan ita ce ƙaddarata." Kallonta Abdulrahim ya yi ya ce, "Momi, insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Muddin mahaifanki na raye, mu kuma mun yi alƙawarin nemo maki su muddin suna raye." Zama suka yi suna yi ma mahaifiyarsu hira mai sanyaya zuciya don son kwantar mata da mikin da ya tashi. Bayan Nuraim ya tabbatar sun kwantar mata da hankali, ya miƙe ya yi wa Momi sallama. Zuciyar shi cike da tunanin maganar da Momi ta faɗa masa akan Nafisa da Anti mahaifiyarta. Kanshi ya ƙulle, ya rasa ta inda zai fara. Ga nemo yarinyar da ya ƙwallafa a rai a kanta, wanda shi in ba duniya mafarki ba ma bai san ta ba. Ga shi yanzu dole ne ya fara bincike akan Nafisa da Anti. Amma ta ina zai fara? Dole ne ya sanyo Jabir cikin lamarin. Yaro ne ɗan kimanin shekara 16 da kurar ruwa yana turawa ga wata irin rana da ake ƙwalawa. A haka ya dinga turawa har ya kai kurar ruwan wani gida.
Ya fito ɗibo wa'yansu. Sai dai yana tafiya ya ji an ce, "Sadiq!" Juyowa ya yi ganin Suhailat, kallon shi ta yi daga ƙasa har sama. Sannan ta bushe da dariya tana faɗin, "Ni ko na ga rushewar rayuwa. Kai ka bige da garuwa? Sauran 'yan uwanka an siyar da su? Tabbas ku kuka ga haza har da hazihi. Dan ba ma ku ga komai ba, insha Allah sai mun ga bayan ku. Banzaye 'ya'yan tsintacciya marasa galihu." Tana kaiwa nan ta kashe shi da mari. Dafa kunci yayi, hawaye na bin kumatun shi, don marin bai mashi zafi ba. Kamar yadda ta kira mahaifiyar shi da tsintacciya, kuma take faɗin an siyar mishi da Adda Raihana da Rahinatu. Duk da dauriya irin ta Sadiq bai hana shi fashewa da kuka mai ban tausayi ba. Yanzu shikenan ina zai sake ganin 'yan uwan shi, waɗanda tun da ya tashi da su ya tashi, bai da wani bayan su. Su kaɗai yake raɓa ya ji sanyi a cikin zuciyarsa. Fashewa ya yi da kuka mai ban tausayi. Yanzu shikenan a haka rayuwarsu za ta ƙare? In dai baka da uwa a cikin gida baka da wani 'yanci a rayuwa? A ce su gashi rashin uwa ya ja musu. Don tabbas da mahaifiyarsu na nan ba za ta taɓa bari rayuwarsu ta tagayyara ba. Hankaɗa shi Suhaila ta ƙara yi tana barin wajen, ta baɗe shi da ƙurar motarta. Kakkaɓe jikin shi yayi yana miƙewa ya tafi don sake ebo waɗansu ruwan. Goruba Road. Zaune yake yana karanta news a jarida. Shigowar Mama ce ta sa shi dakatawa. Yana sakar mata murmushi, sai dai ganin yadda fuskar Mama ke haɗe ya sa shi haɗiye murmushinsa. Fuska murtuke ta zo, ta samu waje ta zauna. Kallonta Abba yayi ya ce, "Safara'u, lafiya na ganki haka babu walwala?" Cikin tijara Mama ta hayayyako masa tana faɗin, "Ka ga Alhaji, ban son jan zance. Magana ce ta kawo ni wajenka. Don na faɗa maka, wallahi Zulfa'u ba za ta taɓa auren wanda ka zaɓa mata ba. Don ba zai yiwu ka yi wa ‘yata auren dole ba. Ba zan lamunta ba. Su dai waɗancan da ka yi wa su ne daidai kuma ƙasƙantattu." Kallonta Abba ya yi yana faɗin, "Safara'u kenan. Ni ban isa na yi iko a kan ‘ya'yana ba? Ba ni da hurumin da zan duba mijin da ya dace na aura masu bisa sharaɗin addinin Musulunci?" Tashi Mama ta yi ta wuce fu kamar za ta tashi sama. Da kallo Abba ya bi ta yana miƙewa don jin wani kalar barci da ke fisgar shi. Sai dai yana miƙewa ya ji ba ma zai iya ko tafiya ba. Don jin baccin na wani irin fisgar shi, sulalewa ya yi nan ƙasa ya kwanta. Wani kalar nannauyan bacci ne ya ɗauke shi. Yana kwanciya ya ji ana kiran sunan shi. Bin hanyar da ake kiran sunan shi ya dinga yi, tun yana tafiya a hankali har ya kai ga ya galabaita. Don ya yi tafiya ba kaɗan ba. Hakan ya dinga tafiya har ya isa wani kasurgumin daji da baka ganin komai banda tsirrai da itatuwa. Ga wani irin duhu da ya mamaye dokar dajin. Haka ya dinga keta itatuwan wajen yana bi. Yana zuwa daidai wani ɗan kurkun gida da shi kaɗai ne a cikin dokar dajin ya tsaya. Jin wata azababbiyar ƙishirwa. Har zai wuce wajen ya ji an doka mishi tsawa ana faɗin, "Dakata a nan." A hanzarce ya juyo ganin tsohuwar da ta doko mashi tsawa. Dudduƙe take tafiya har ta ƙaraso wajen shi. Kallon shi ta yi da rikiɗaɗɗun idanuwanta tana faɗin, "Kai, ina za ka wuce nan? Nan ya kamata ka zo ka sha ruwan. Don duk tafiyar da za ka ƙara gaba ba za ka taɓa samun rafi ba, nan ne kaɗai za ka samu ruwan da zai kore maka ƙishi." Ta faɗa tana zuba mishi idanuwanta masu kama da na mage. Tunda ta fara zancen Abba yake kallonta cikin tsoro. Sai dai yanayin muryarta da kalar idanun, tabbas ya san su. Sai dai ya rasa ina ya sani. Cikin tsoro ya shige cikin ɗan kurkukun gidan. Yana shiga ta bi bayan shi. Wani ruɓaɓɓen tsohon ɗaki ta shiga. Tana shiga ta dawo hannunta ɗauke da Tsohon kofin silba da ruwa a cikinsa. Miƙo mishi ruwan ta yi, tana kafe shi da idanuwanta. Jiki na rawa Abba ya karɓa yana sha, don ji yake idan bai sha ba zai iya mutuwa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.